Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu a wannan channel tamu mai albarka. A yau kuma na zo muku da bidiyo ne akan Facebook, wato yadda za ka gano competitors ɗinka, yadda za ka gano waɗanda kuke da sunan feji iri ɗaya don ka ga me suke yi, kuma kai ma ka je ka gyara naka fejin. Ba mamaki za ka ga sun fi ka samun followers, sun fi ka samun abubuwa sosai. To sai ka shiga ka ga wane irin abubuwa suke ɗorawa don kai ma ka gyara naka fejin. So duk wani kasuwanci da kake yi, duk wani business, ya kamata ka san su waye competitors ɗinka, kuma me ya kamata ka yi, me ya kamata ka bari. So shine na ce bari na kawo muku wata hanya wacce za ka je ka shiga ta cikin Meta Ad, wato library ad, ka gano su waye kuke da sunan feji iri ɗaya don ka san me ya kamata ka yi. So bari ku ga wannan fejin nawa, gashi nan mai suna Arewa TV. Gashi nan na shigo cikin wato fejin kai tsaye. Zan shiga, za ku ga irin content ɗina. So bari mu ga wannan duka welcoming ne na sababbin members da na yi musu. So network ɗin ne ya ƙi kuma buɗewa gaba ɗaya. So nake ku fara ganin irin content ɗin nawa kafin mu je ku ga na competitors ɗina. So gashi nan dai labarai ne dai haka akan Arewa da abubuwa haka na nishaɗi da ban dariya da dai abubuwa dai da suka shafi Arewa kai tsaye. Wato irin waɗannan abubuwan su nake sawa a feji na na Arewa TV, yadda zai yi daidai da sunan shi channel ɗin, ko in ce fejin, da kuma abubuwan da ake sawa su yi tallying. So bari mu shiga cikin wato Chrome browser, sai mu shiga, wato sai mu yi searching ɗin wannan Facebook library ad. So bari na rubuta shi ku gani. Gashi nan ina rubutawa Facebook sai library, gashi nan library sai ad, kaɗan ƙara S a gaba. So sai mu taɓa search. Yawwa, gashi nan wannan na farkon da ya nuna mana, gashi nan "Search the Meta Ad Library", shine kai tsaye za mu taɓa shi. Kun gan shi nan, wannan na farkon idan kai searching shi za ka taɓa. So gashi nan shi ma zan taɓa shi. So na taɓa shi, bari mu jira ya buɗe. So ina jin dai network ɗin nawa bai da ƙarfi sosai. So bari mu jira ya buɗe mu gani. Yawwa, gashi nan ad library ya buɗe. To sai mu ɗanyo ƙasa, gashi nan inda aka rubuta "Search ads". So a nan gurin za ka ga akwai inda za ka zaɓi ƙasarka. So Najeriya ce a kai, bari mu bar ta a kai. Sai nan gurin inda aka rubuta "Ad category", shi kuma shi ma za ka taɓa shi, sai ka zaɓi all. So idan baka zaɓe shi ba, ba zai nuna maka ba. So bari na taɓa wajen ad category ɗin nan, sai ka zo nan kuma sai ka yi searching pejin naka. Na taɓa wajen ad category, gashi nan zan taɓa wannan all ads ɗin nan kawai, sai na taɓa apply. So sai na dawo nan ƙasa inda aka rubuta search ɗin nan, kawai sai na rubuta sunan pejin da nake so na ga competitors ɗinsa, wato peji na. So zan rubuta sunan peji na, gashi nan Arewa TV. So ga su nan za ku gan su. Ok, ga su nan a ƙasa, kun ga ga wani nan mai 85K. Kun ga wannan yana da wannan, shi isa yake a sama, ya fi kowa followers, yana da followers 85,000. Sai nawa pejin shi kuma a ƙasan nasa ina da 18. Sai wani a ƙasa shi kuma gashi nan yana da biyar. Sai wani a ƙasa shi kuma gashi nan yana da biyu ne ko uku ko. So a haka haka za ka duba ka ga competitors ɗinka mutum nawa ne suka fi ka, mutum nawa ka fi. To sai ka shiga, in ka ga dama za ka iya shiga one by one ka ga abubuwan da suke sawa don kai ma ka je ka gyara naka fejin. So kun ga duk dai ga su nan. So wannan na farkon shi ya kamata na shiga na ga me yake sawa, gashi nan na taɓa shi. So da ka taɓa shi zai nuna maka wajen about, za ka ga ga about ɗinsa nan. Sai kuma a ƙasa a gaba an rubuta wajen about ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa wajen about ɗin nan, sai ka ɗanyo ƙasa, duk waɗannan abubuwan ba ruwanka da su. Kawai sai ka zo inda aka rubuta "Go to page". So mu abin da muke buƙata kawai mu ga me competitors ɗin mu suke sawa. Gashi nan na taɓa go to page, gashi nan ya kawo min direct, ya kawo ni wajen Arewa TV ɗin nan. So a nan sai mu shiga mu ga wane irin bidiyo da kuma waɗanne irin abubuwa suke ɗorawa, sabida sun samu followers da yawa. So sai mu ga me ya kamata mu ma mu gyara a namu pejin. So duk wani kasuwanci da kake yi, ba iya na wannan harkar ba na blogging ba, so duka za ka iya shiga ka ga me competitors ɗinka suke yi don kai ma ka san me ya kamata ka.
Ka yi kai ma ka gyara naka fejin. So wannan dai shine a taƙaice yadda za ka shiga ka duba ka gani. So idan kana da wani fejin ma, shi ma za ka iya dubawa. So akwai wani feji da nake da shi mai suna Addinu An-Nasihatu. Bari na duba na gani. Duk da dai ƙarami ne fejin, kuma na ga baya tafiya gaskiya saboda bana posting sosai a kai. Addinu An-Nasihatu sunansa. So okay, An-Nasihatu. Bari na ɗan goge. Yauwa, ga su nan za ku ga, ga wani nan Addinu An-Nasihatu mu 13,000, sai wani gashi nan shi kuma. To haka dai za ka shiga ka dudduba. So ina da irin wannan fejin amma nawa ƙarami ne. Bari na shiga wannan na gani me suke sawa. Ga wani nan shine kusan sunansa iri ɗaya da nawa, Addinu An-Nasihatu. So bari na shiga na gani. So kun ga shi wannan, kun ga hotunan malam ne ma na gani, ga su nan barkatai a ciki. So wannan shine abin da ake ɗorawa, ko in ce mai wannan fejin abin da ya fi ɗorawa kenan, duk dai ga su nan. So idan kana da wani feji mai wani suna da kake so ka ga competitors ɗinka, so wannan ita ce hanyar da za ka zo ka shiga ka ga me competitors ɗinka suke yi, sabida kai ma ka samu ka gyara naka fejin. So bari mu tsaya a nan sai wani lokaci.